Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsakanin Momi da Shukuriya da Kanal babu wanda ya rantsa, haka ma Falmata da Mima. Momi takaicin duniya ya ishe ta, ta kasa rantsawa, tunani take yadda batun Maman Safiya ya kasance gaskiya. Zuciyarta ta yi zafi, ta fara tunanin shin saƙonnin da ke shigowa wayar Kanal ma Shukuriya ce take turowa. Sai asuba ta ji motsin fitar Kanal, ta dinga ƙwala kiran Mima har ta ƙaraso cikin hanzari ta jefa mata mabuɗi. "Buɗe ni kafin dadinku ya dawo." Da hanzari ta buɗe mata ƙofar ta fice gudu-gudu sauri-sauri ta faɗa ɗakinsu. "Zo ki bar mini gida annamimiya, baƙar baƙar munafuka, mugun iri. Ke ga ki jiri ba jirin da ba amma kash, baƙin hali ne da ke, kin zalunce ni. Ki rasa wanda za ki bi sai Kanal saboda baƙin hali. To duk message ɗin da kike masa na gani kuma na bincika layinki ne na ƙaramar wayar hannunki. Allah ya kama ki, ki tashi ki fice a gidan nan ko na yanka ki." Ta faɗa tana nuna ta da wuƙa mai kaifin gaske. Tuni Shukuriya ta yi waje da gudu tana kuka, Mima duk da tana jin haushinta sai da ta bata tausayi. Falmata ma share ƙwalla take tana faɗin, "Haba Shukuriya, me yasa za ki mana haka?" Ficewa Momin ta yi saboda yadda kanta yake ciwo, Mima kuwa banɗaki ta faɗa. Falmata na ganin sun ba da baya ta yi sakaro tana mamaki. Kanal bai dawo gida ba sai da gari ya yi haske, nan ya samu mummunan labari mai firgitarwa. Iya tashin hankali ya shiga damuwa, jikinsa ya yi nauyi, ya dinga jin ƙafafunsa na riƙewa, kansa na sarawa, ga jiri yana kwasarsa. Da ƙyar Saif ya riƙe shi ya zauna. Lumshe idanu ya yi, waya kawai ya ɗauka ya soma neman layin Kaftin Kamal da Abu Yassar, ya faɗa musu su bazama neman Shukuriya. Amma har yamma ba a ganta ba, har tashoshinsu da kasuwanni kafin dare. Zazzaɓi ya rufe shi, duk yadda Momi ta kai ga shariya sai da ta shiga lamarin kulawa da shi, amma ya nuna baya buƙata. Mima da Aliyu da Nawaf kuwa sun kasa kai ko lomar abinci sai faman yawo suke da yunwa, gaba ɗaya gidan babu nutsuwa. Saif kasa fita aiki yayi. Falmata kuwa ga ta nan ga ta nan ne dai. Ƙarfe 11 Kanal ya ji dama-dama ya miƙe zai yi alwala, take jiri ya ɗebe shi ya yanki jiki ya faɗi. Cikin tashin hankali suka yi kansa suna ihu, da ƙyar Saif da Kaftin da Momi suka kama shi. Aka sa shi cikin mota sai asibiti. Sai da ya kwana ya yini bai san wanda yake kan shi ba. Momi ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Duk sai ta shiga nadama da dana sani mara amfani. Yarda da amana ita ce ginshiƙin zaman aurensu, amma yau duk ta watsar da wannan damar, tana ji gaba ɗaya ma ta tsani kanta, da wane ido za ta buɗe ta kalli Saif? Haka ma Kanal da yake mata kallon mace ɗaya tamkar da dubu ma ba goma ba. Da wane ido za ta buɗe ta kalli Shukuriya da ta zamo tamkar baiwa wa hidimarta da ta yaranta? Kanta ya yi nauyi, ƙirjinta ya hau bugawa, lokaci ɗaya ta soma wani bahagon tunani. Washegari da wuri suka wuce asibitin, dukkansu sun yi jugum-jugum da su. Baya ga Saif duk ya kaɗe, wata irin tsana yake ji yana ƙara yi wa Shukuriya. Duk ita ta assasa musu wannan masifar. Kawai tunanin hukuncin da zai yanke mata yake yi. Sun hallara baki ɗayansu, Momi da Nawaf da Jangwarzo da Mima da Mimi da Momma da Falmata da kuma Saif. Kanal na zaune yana duban su ɗaya bayan ɗaya, ƙwalla ce tare a cikin idanun shi sakamakon ganin kowa amma babu Shukuriya. Zuciyarsa ta dinga firgitaccen tunani, ƙila tana hannun Mejo, ƙila kuma sansaninsu ta koma, amma kuma Abdul Yassar ya ba shi tabbacin har sansanin sun je. Nan ne gwiwarsa ta sare, ya riƙe kansa. Da ya sara mishi, ya kamo hannun Momi, da idanu ya nuna mata Nawaf, ta kamo shi, ta haɗe hannunsu. Ya riƙe hannun ƙam, numfashinsa ya dinga fita da sauri da sauri. Daidai lokacin aka turo ƙofar ɗakin, Maman Safiya ce bayanta wasu mata ne guda biyu da tsohuwa sosai da kuma dattijuwa kamar Momi. Dan dai Momi ta fi ta kyan jiki da zubi, kuma hutu yana ɓoye girmanta sosai. Tun kan su ƙaraso ta shaida su, haka Kanal, amma shi haɗe fuska yayi yana kawar da kai sakamakon Jin ƙirjin shi kamar zai buɗe don zafi da raɗaɗi. Lokacin da suka ƙaraso, dafe ƙirji ya yi ya dubi Saif. Idan kana so na, matsayina na mahaifinka, kada ka bari matan can su ƙaraso, za su iya zama ajalina. Kafin ya rufe baki Saif ya yi kansu tamkar karnuka haka yake korarsu. Momi na tsawatar masa amma ko a jikin shi bai ma jiyo ba. Kawai burinsa faranta wa Kanal duk ƙoƙarin matan da Maman Safiya na su ƙaraso. Abin ya ci tura haka suka juya, Momi ta shaƙa ta rasa hukuncin yankewa. Ba ta san sanda ta furta, shi kenan Saif. Nuna wa duniya ba ni na haife ka ba, ban da iko da. Kuka ya ƙwace mata cak lokaci ɗaya ya dakata yana ƙare mata kallo. Kansa ya yi wani irin nauyi tare da bahaguwar sarawa. Ya ƙanƙance idanu yana dubanta zuciyarsa na harbawa. Ta tsinke gaba ɗaya ya gama yarda akwai maƙarƙashiya haka kawai Momi ba za ta kuma wannan furucin a kansa ba har karo uku ba. Ina akwai lauje cikin naɗi. Maman Safiya. Kai tsaye gidanta ta nufa da su Hajja Saratu. Kuka kawai take yi, Hajja kin cuce ni, ki duba ki gani. Ɗana na cikina ne yake korata bisa umarnin mahaifin shi. Bayin Allah, da za ku ji shawara, da na ce ku daina ganin laifin Kanal. Kuna ji ana faɗin mijinta ce, to shi Kanal mijin kafin ta ce ne. Ita take sa shi duk abin da ya yi muku a baya da ma yanzu. Ita take sa shi. Jinjina kai suka yi alamun gamsuwa da batunta kafin su buɗe baki Momi ta shigo wadda tun fitowarsu ta biyo bayansu. Ba ƙaramar kaɗuwa Maman Safiya ta yi ba zatonta ta ji me ta ce amma sai ta hangi akasin hakan. Kai tsaye babu wadda ta tankawa a cikinsu ta shiga ɗakin Maman Safiya ta biyo bayanta. Maman Safiya, na zo ne kan ki taimaka ki riƙe su Hajja kar ki bari su yi nisa. Don Allah duk yadda zan yi wannan karon sai na ja hankalin Kanal ya amshe su matsayin dangi. Dole Saif ya san komai na gaji ina son yarana su rayu da dangin uba kamar kowa. Kar ki damu Jiddan sojanta. Kaɗa kai ta ta fice tana ɓoye hawayenta karo na biyu. Babu wadda ta kula a cikinsu hakan ya ƙara tabbatar musu da furucin Maman Safiya. Kwanaki biyu tsakani aka sallamo Kanal cikin ikon Allah ya samu sauƙi sosai ya tattara komai ya ajiye. Bisa bayanin da likita ya yi masa na zuciyarsa na gab da kamuwa. Hakan ya sa ya haƙure wa kansa kowace damuwa ya rungumi iyalinsa. Addu'a yake Allah ya shirya masa Saif ya kuma tsare masa Shukuriya. Sai dai ya ɗauki matakai da dama game da gidan da farko ya sauya mai gadi. Wani dattijon kirki ya samo duk da babbar ƙofar barikinsu akwai masu gadi to kowanne ƙofar sashi suna da nasu mai gadin. Mutumin tsohon soja ne ya ƙware a harbi sosai amma baya kwana. Abu na biyu ya sauya direba da duk ma'aikatan gidan hakan ya taɓa ran Momi amma da ke tana da tabo a wurin shi kuma ta ga bai ɗaga maganar ba sai ta haƙura baki ɗaya ta sa masa idanu ita kanta sai yanzu take hango wautarta gaba ɗaya domin har ta manta rabon da ta shiga ciki. Amma rashin Shukuriya yanzu ita take shiga. Dan ma Nawaf Mima na kula da shi Falmata kuwa ko me aka sa ta ta yi amsar ɗaya ce ban iya ba. Sarƙaƙiya. Zaune yake a ofis ɗinsa ya yi jigum yana tunani ta turo ƙofar ta shigo ya miƙe zumbur yana nuna ta. Rahama, wai ban yi miki shamaki da ofis ɗina ba ne? Na fahimci so kike ki ja min masifa ko? Dariya dai mai sauti. Kana tunanin shigowa sashinka zai mini wuya ne? Ina da irin su mai joti a hannu. Jikinsa ya yi sanyi sosai ya dinga dubanta da wani irin yanayi. Me kike buƙata ne yanzu? Aurena nake so ka yi Kanal. Baki isa ba wallahi. Ai kuwa zan kunna maka wutar masifa. Ko in ce zan ƙara iza ta tunda na daɗe da kunna ta a cikin gidanka. Kuma makashinta yana tare da kai. Shi ne ke ta farfasa ta kake hangen kanka tamkar kana kabari. Duk da kana tare da sanyin idaniyarka. Kafin ya yi wani yunƙuri ta fice daga ofis ɗin karaf a kan idanun Mima da ta nufo zuwa ofis ɗin mahaifin nata. Cikin sanyin jiki ta yi baya ta koma tana dafe kai tambayar da ta fara zuwar mata shin wai menene alaƙar matar nan da ahalinta ne? Haske ya bayyana. Tunda ta soma bayanin kansa ya ɗaure zuciyarsa ta yi ɗaci kansa ya yi nauyi.
Ya dinga duban Maman Safiya da jajayen idanu kamar zai haɗiye ta. Yanzu su suna ina? Sun bar gari tun washegarin ranar, saboda mahaifinka yana kan turbar ziga, ya ƙi sauraron su. Kai shaida ne a gabanka, kai ya sa ka kore su. Kin tabbata an yi haka? Kun tabbata Mommy ba ita ce mahaifiyata ba? Kin tabbatar ita take sa Daddy wulaƙanta mamana? Kana mamaki ne? Ina yi saboda tun tashina ban san wata uwa ba sai ita. Ko da hakan zan iya dogara ita mahaifiya ce, kar ki ruɗe ni akan abin da ba haka ba ne. Wasu hotuna ta miƙa masa ya ƙura musu idanu, tabbas akwai irin hoton a ɗakin Kanal. Amma me yasa Kanal bai taɓa nuna masa ainihin mahaifiyarsa ba? Me yasa yake gudun danginsa? Zuciyarsa ta amsa masa da Momi ce. Wani zafi ya ji ƙirjinsa na yi, ya miƙe yana huci ya shafi kyakkyawar fuskarsa tare da lasan leɓɓansa jajaye da su masu taushi. Wani kallo ta watsa masa ya miƙe idanunsa har ba sa gani saboda tashin hankali. Ya nufi cikin gida har tangaɗi yake. Kanal na zaune Nawaf na gefensa suna matsa masa ƙafafu. Shi da Jangwarzo Saif ya shigo yana huci ya nuna Kanal. Daddy, wace ce mahaifiyata? Tambayar da yanayin da ya yi tambayar ya ba shi mamaki. Uwa uba kuma babu ko sallama ga shi tsaye ƙiƙam a kansa. Murmushi ya yi. Daddy, ka faɗa mani ta wace hanya ka same ni, wace ce mahaifiyata? A zuciya Kanal ya miƙe sai ya kama hannun yaransa da niyyar su bar wurin a sukwane Saif ya sha gabansa. Yana nuna shi da yatsa. Wata zuciya ta yunƙuro masa ya tankaɗa shi ya kife, take hannunsa ya yi ƙara ɓal, ya sa ƙafa ya take shi ya yi ƙara mai sauti. Da gudu Momi ta fito ta riƙe Kanal a zuciya ya tankaɗa ta ta kifa cikin fusata ya nuna ta da yatsa. Kin manta kin tunasar da ni ba ɗanki ba ne? Ko kin manta shi ɗin ba kowa ne gare ki ba, yaranki su ne yaranki. Kuka ya ƙwace mata, a'a ya Ahmad, kar ka yi haka. Cak ya tsaya jikinsa ya yi mugun sanyi ya dinga tuna wasu lamura can baya. Ya dafe kai. Mima da ke gurzar kuka a ɓoye mara sauti ta juya za ta koma ɗaki. Gaba ɗaya ji take duniyar ta yi mata zafi. Babu Shukuriya ga wani duhu da ya girma ta cikin rayuwarsu. Tana da tabbacin da tana nan ko bata gyara komai ba, to za ta yi ƙoƙari komai ya zo cikin sauƙi. Asalin Kanal Ahmad haifaffen garin Bama ne cikin jihar Maiduguri. Bama Local Government ne cikin Borno State. Yanayin garin babba ne sosai, yana ɗaya daga cikin local government masu girma a Borno. Garin ga yawan bishiyoyi, in ka shiga garin za ka riski duk bishiyu lub-lub da shi. Ga yawan ni'ima, hakan ya ta'allaka ne da babban kogin da ya zagaye garin wanda ya ƙara sanyaya garin. Cikin kogin akwai kifaye masu kyau amma wani kifi ne da ake kiransa gaiwa wanda akasari an fi bandar shi ya fi daɗi ko kuma a gasa amma ba sa amfani da shi a ɗanyensa. Al'adarsu ta ɗan bambanta da ta cikin Maiduguri wajen yanayin shigarsu, ba su cika sa kaya irin ɗinkunan zamani ba sai na al'ada, gumaji, kuma da ƙyar za ka samu yaransu suna jin Hausa. Kowane yare dole sai yarensu. Makarantunsu suna da yawa, ga karatun boko ga na Islamiyya ga karatun allo. In dare ne za ka san ana karatun allo a garin domin sai can cikin dare za ka ga gardawa suna laɓe a jikin bishiyoyi suna muraja'a. Sana'arsu kuwa lambuna suke yi musamman lokacin dry season, albasa da tarugu da karas da yalo da kuma gurji. Ahmad ya taso maraya gaba da baya, ba uwa ba uba sai matar ƙanin mahaifiyarsa wato Hajja Gana. Hannunta ya tashi, mace ce mai rowa da son kanta ga mugunta da baƙin ciki. Haka ya taso tun yana ɗan shekara 14, wanda a lokacin ya gama makarantar firamare saboda ba a sa shi da wuri ba. Hajja Gana da suke kira Hajja ita ce ke riƙonsa. Matar ƙanin mahaifinsa, mace muguwa mai ƙyashi da hassada. Kullum cikin ɗora masa talla take, hakan ya sa yake yawan fashin makaranta. Har gara makarantar allo da yake ta dare ce. In ta ɗora masa talla sai ya gudu can sai an tashi ya tafi tallan. Hakan ya sa karatunsa na allo ya yi inganci sosai, ya samu karatun addini sosai da sauran littattafai. Ƙanin mahaifinsa mutum ne mai haƙuri da kawaici sosai, baya iya kataɓus a gidansa. Da tafiya ta yi tafiya sai ta daina ba shi abinci kwata-kwata, haka hidimar makaranta. Lokacin yana JSS 1, matakin aji ɗaya, sai dai ya yi komai da kansa.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.